Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wata Fitsara, wanda marubuciya Fadila Lamiɗo ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bakinsa da ta je cikin nata yana ta ƙarasawa, yayin da hankalinta ya tashi sosai. Duka ta fara kai masa a ƙirji iya ƙarfinta tare da gurnanin son yin magana. Da kyau ya riƙe ta yayin da ta kasa ƙwatar kanta. Hajjo take ƙoƙarin shiga ɗakin baccinta, wani irin nishi take ji kamar irin an danna mutum yana numfashi da ƙyar. Tsayawa ta yi ta ƙara saurarawa kaɗan. Tabbatarwa kanta ta yi, don haka ta saki ƙofar ta ta nufi ɗakin Ahmad. Hankalinta a matuƙar tashe. Tura ƙofar ta yi ta ji ta gam. Cikin mummunan tashin hankali ta shiga buga ƙofar tare da kiran sunansa. Sai da ta kira kusan sau 5 ya iya amsawa, yayin da ta shiga jin kukan Khadija. Tahowa ya buɗe ƙofar yana mai da ajiyar zuciya tare da shafa kansa tun daga farko zuwa ƙeya. Shashsheƙar kuka Khadija take yi sosai sai dai Hajja ba ta iya hango ta, Ahmad ta tsare da ido, yayin da idonsa ya yi jawur ga wani ruwa kwance a cikinsa. Cikin ido Hajja ke kallon sa har yanzu bai bar shafa kansa ba. Zuwa can ta ja tsaki tare da faɗin matsa ka bani guri. Matsawa ya yi ba tare da ya ce komai ba. Hango Khadija ta yi tsaye jikin bango, kuka kawai take, hawaye yana zubo mata. Jan bakin da ta shigo da shi a yanzun babu shi. Tunawa ta yi ta gan shi a fuskar Ahmad. Cikin sauri ta kawar da kai sannan ta kama hannun Khadija. Ta nufi ƙofar da har yanzu Ahmad na tsaye a gurin. Cikin tsawa ta ce ba ni guri. Matsawa ya yi yayin da Hajja ta wuce riƙe da hannun Khadija. Ɗakinta ta shiga da ita har yanzu hawaye take. Ficewa Hajja ta yi fuskar ta babu walwala kusan minti 30 sannan ta dawo. Kallon Khadija ta yi ta ce wai har yanzu ba ki bar kukan ba, ki tashi ki yo alwala ki bar kukan nan haka. Miƙewa ta yi ta nufi toilet ɗin Hajja ta yo alwala ta fito sallah ta yi. Bayan ta ƙidar ta miƙe ta gyara gyalenta sannan ta ce Hajja zan tafi. Kallon Khadija Hajja ta yi sosai sannan ta saki murmushi ta ce amma ai kya bari ki ci abinci ko? Koma ki zauna. Burinsa a kawo miki abinci. Bari in sa a kawo miki abinci. Zama ɗin ta yi duk zuciyarta babu daɗi haka kuka. Haka kuma gaba ɗaya leɓenta raɗaɗi yake mata don haka duk take jin ta a ɗarare musamman idan Hajja na kusa da ita. Abinci Firdausu ta kawo mata ta fara ci kenan Ahmad ya shigo ya yi wanka cikin shigar ƙananan kaya. Zaunawa ya yi nesa da Khadija yayin da Hajja ke can bakin gadonta tana cin abinci. Yana zama Firdausu ta kawo masa nasa sannan ta fice. Ita ko Khadija tun da Ahmad ya shigo ta ji ranta ya ɓaci, don haka ma ta kasa cin abincin. Ganin har ya yi rabin nasa ita ko ta bar ci ya sa shi faɗin Khadija ki ci abinci mana. Kamar jiransa take ta ce ba zan ci ba ina ruwanka da ni. Wallahi Ahmad zan zage ka fa. Cikin sauri Hajja ta ɗago ta kalle su a daidai lokacin da yake faɗin tunda dai ba zan daku ba ai da sauƙi ki zage ni. Wata rana ko sa ki aka yi ba za ki zaga ba. Hannu ta sa ta ture abincin sannan ta miƙe a fusace ta ce Hajja na tafi. Koma ki zauna Khadija. Hajja ni tafiya zan yi ki zauna na ce. Fashewa ta yi da kuka. Hajja ba kya ganin wulaƙancin da yake min? Na gani ki zauna na ce. Komawa ta yi ta zauna yayin da Hajja ta haɗe rai ta ce yaro ɗauki abincinka ka fita. Ɗagowa ya kalli Hajja sannan ya kalli Khadija ya ce ni na fi son na ci abinci cikin mutane Hajja. Idan na gama zan fita. Ahmad. Hajja ta kira shi cikin kallon cikin idonsa. Amsawa ya yi cikin nutsuwa don da wuya ka ji ta kira sunansa kai tsaye. Ka fita na ce ko? Miƙewa ya ba tare da ya ce ƙala ba ya bar ɗakin. Kallon Khadija Hajja ta yi sannan ta ce ai sai ki ci abincin. Na ƙoshi fa. Hajja ba ta sake magana ba ɗauke kanta ta yi har ta gama sannan ta miƙe ta fita. Misalin 4 na yamma Khadija ta yi wa Hajja sallama. Bara Ahmad ya fito ya kai ki yamma ta yi. Abin hawa wahala yake. Zan samu insha Allahu idan ma ban samu ba zan tafi da ƙafa. Lallai Khadija. Wato da Ahmad ɗin ya kai ki gara ki je a ƙafa. Ahmad da ke fitowa yanzun nan ne ya ce bar ta Hajja ita za ta ji a jikinta. Kallo Hajja ta bi su da shi tare da faɗin wannan rigimar taku ina son na ga ranar ƙarewarta. Abu tun ƙuruciya kowa inda ya sa gabansa daban. Kusan a tare suka fita da Ahmad da Khadija tana gaba yana bayanta.
Idon da ne ya sauka a kan Galadima da ke saman motarsa a zaune. Wani irin baƙin ciki ta ji domin a yanzu tunaninta Galadima ke zuga Ahmad. Hararsa ta yi sannan ta ɗauke kanta ta wuce shi. Dariyarsa ta ji a bayanta. Ganin suna neman wuce gona da iri ya sa ta ƙi waigowa don ba ta san kuma wani kalar is don ba ta san kuma wani kalar iskancin suka shirya ba. Ahmad motarsa ya shiga yayin da Galadima ya rufe nasa ya nufi ta Ahmad yana faɗin, "Mutumina, wasa-wasa Khadija fa tana da kyau." Kawar da kai Ahmad ya yi, "Ya aka yi ka san haka? Wucewarta yanzu ta wani kannaro min harara? Sai na ga dogon hanci tare da ɗan baki daidai mazubi. Hmm, kai fa wani lokacin ɗan iska ne. Ni ko tana da kyau ko ba ta da kyau ni dai na ji na gani. Ni na san wace ce Khadija, na daɗe ina son zama da ita. Kuma lokaci ya ƙarato insha Allahu." Da haka suka fita a gidan yayin da suka hangi Khadija tana ƙoƙarin isa titi. Murmushi Ahmad ya yi idonsa a kanta ya ce bari in ɗan ƙara tsokanarta. Gefe ya koma yayin da Khadija ta ji mota a bayanta. Kallon gurin ta yi domin tabbatarwa ko a hanya take. Ganin kwata-kwata ba ta kan hanya ta gane Ahmad ne, don haka ta ƙi waigowa ci gaba da tafiyar ta cikin nutsuwa. Tana isa titi ta kauce can gefe tare da ɗauke idonta tana jiran ta ga wucewarsu ta gefen idonta. Abin mamaki ko gilmawar wani abin hawa ba ta yi ba. Ko gilmawar wani abin hawa ba ta gani ba, cikin tsananin mamaki ta ce, to waye ke bin bayana? Da na sani na waiga. Zuwa can kuma ta ce ko da yake Ahmad da Galadima 'yan iska ne, komai ma za su iya. Tunani ta shiga yi sosai, take tunanin hukuncin da Ahmad ka iya zartarwa idan ta ƙi aurensa. Tabbas Ahmad da gaske yake aurena yake so, tun da gashi yau ya gwada min ƙarfi, ya riƙe min baki. Yawu ta tofar tare da share hawaye ta ce, Ahmad ba shi da kunya, ni ce yake haɗawa da bango saboda tsaurin ido ya masa yawa. Ko da ta koma gida har yanzu ba ta samu nutsuwa ba. Ta je ne don ta yi masa wayo amma ya ƙi tsayawa. Hakan ta kasance maganar ma ya ƙi bari a yi ta cikin nutsuwa. Sai ma daɗa lalacewa da abin ya tun daga shi yau Ahmad har bakina ya tsotsa. Tsaki ta ja tare da kawar da kai a fili ta ce, meye mafita ne yanzu? Ta wace hanya zan ɓullo masa? Idan ya ce yana son sama Idan ya ce yana son Samha a yanzu sai hankalina ya fi na da tashi. Toshe bakinta ta yi domin gudun kar wani ya ji zancen zucinta wanda bata san ya fito fili ba. Wata zuciya ce ta ce ki aure shi mana. Da sauri ta rintse idonta cikin yanayin son kawar da wannan tunanin. A fili ta ce, yaya za a yi na auri Ahmad? Wani ɓari ne na zuciyarta ya ce mata ba ki da wani zaɓi illa ki aure shi ɗin. Tsintar kanta tai tana zubar da hawaye, in aure shi? Ahmad ne zai zamo mijina, ta yaya zan fara kallon sa a matsayin mijina? Haba dai, abun ko tsari babu. Ni in zama mallakinsa ƙarƙashin ikonsa? Ai sai rainin da ya min ya ƙara gaba. Ni ba zan iya auren Ahmad ba, gaskiya ba zan iya masa kallon miji ba. Ahmad, kamar akwai magana a bakinka. Sunkuyar da kai ya yi sosai sannan ya ce, "I Daddy, daman ina son ne mu yi wata magana." Murmushi Daddy ya yi sannan ya ajiye wayoyinsa ya zuba wa Ahmad ido ya ce, ina jin ka. Daddy, daman ina son in gaya maka ne ina son auren Khadija. Jim Daddy ya yi sannan ya ce, wace ce Khadija? Khadija dai Daddy. Kallonsa Daddy ya yi sosai zuwa can ya ɗauke kansa yayin da Ahmad ya sunkuyar da kai gabansa na faɗuwa. Ajiyar zuciya Daddy ya yi sannan ya ɗago ya kalli Ahmad ya ce, to ba zan ce maka a'a ba, amma ita yarinyar da na tura ka wajenta fa? Daddy, ai ba mu daidaita ba. Hmm, Ahmad, ina sane sarai ba ka je ba. Sunkuyar da kai yayin da Daddy ya ci gaba da cewa, wato kai dai har yanzu hankalinka na gurin Khadija ko? Ai da na ɗauka ƙuruciya ke damunka da kake nuna kishinta, ashe abin da gaske ne. Tunda ai yanzu ka mallaki hankalin kanka. Kasa ɗagowa Ahmad ya yi ya kalli Daddy sannan ya gaza furta komai. Shi kenan, ba zan hana ka ba tunda haka kake so. Kuma kai ba yaro ba ne ba, amma ka yi shawara da mamanku. Amma ka yi shawara da mamanku ko? Kai ya girgiza, don haka Daddy ya ɗauko wayarsa ya kira Hajja, nan da nan ta bayyana. Ahmad ne ya zo min da zancen yana son auren Khadija. Lumshe ido Hajja ta yi sannan ta buɗe su akan Ahmad ta ce Khadija ko? Sannan ta ce Khadija ko Fatima? Cikin sauri ya ɗago ya kalli Hajiya a daidai lokacin Daddy ke faɗin, wace irin tambaya ce wannan? Ina ce Fatima ɗiyar Khadija ce.
Cikin sanyin jiki tare da tuna abin da ya faru tsakaninsu ɗazun ta ce, haka ne Alhaji. Abin da ya sa ka ji na zancen yarinyar ina son sa da ita sosai kuma shi ma a tunanina yana son yarinyar. Don yana nuna kulawarsa a kanta tun tana ƙarama. Murmushi Dadi ya banda abinki ai maso uwa ya so ‘ya'yanta wannan ba wani abu ba ne. Kawai kyautatawa ce. Jim Hajja ta yi sannan ta ɗago ta kalli Ahmad ta ce yanzu kai yaro Khadijar dai kake so tsakani da Allah. Khadija ta ma girma fa. Khadija guda nawa take kawai sai dai a ce ta taɓa aure har da ‘yarta shi kuma saurayi ne bai taɓa aure ba. Amma duk da hakan ana yi ai. Shiru Hajja ta yi zuwa can ta ce to kai Ahmad banda abinka ai ƙaramar yarinya za ta fi maka. Sai yanzu Ahmad ya ɗago kansa sosai ya kalli Hajja ya ce Hajja ita ma fa Khadija yarinya ce har yanzu. Ai ni gani nake ma Fatima ta fi Khadija hankali. Kin san ita fa tun tana ƙarama ba ta da wani wayo kuma har yanzu a haka take. Fashewa da dariya Hajja ta yi ba tare da ta shirya ba. Yayin da Dadi ya murmusa tare da cewa to kin dai ji ya gaya miki. Daman ai ba wani girma ta ba. Ahmad idan Khadija ta tsufa kai ma ka tsufa ai. Kawai dai aure ne ta yi ta kuma haihu kai ba kai ba. Alhaji kuma fa Ahmad da Khadija ba shiri suke ba. Ko ɗazun sai da suka yi tsiya kace-kace da ita a gidan nan. Wannan ki daina kawo shi a ranki. Ni ban yi mamakin jin zancen aure tsakaninsa da Khadija ba domin yana nunawa tun bai san kansa ba. Na san yana son ta. Tunanina lokacin ƙuruciya ce ke damunsa kuma rashin shiri nasu ai bayan aurenta ne. Haka ne Hajja ta faɗa ta ƙare wa Ahmad kallo sannan ta ce to yanzu kai yaya? Ita Khadijan ta amince maka? Kai tsaye ya ce ta amince. Jim Hajja ta yi sannan ta ce amma ɗazun fa na ga kuna faɗa. Dadi ne ya ce wannan ba matsalar ki ba ce Ahmad je ka zan nemi Alhaji mu yi magana. Godiya Ahmad ya yi sannan ya miƙe ya fice. Taɓe baki Hajja ta yi bayan fitarsa. Ta kalli Alhaji ta ce Ahmad yana da matsala wallahi. Ina shi ina Khadija. Ki bar ganin haka. Shi ya sa ya ƙi yin aure hankalin shi yana kanta ko da yaushe. To Alhaji ita ma Khadijan ai an tsayar mata da biki fa. Mu bar wa Allah ikon shi kawai domin ɗazun Alhaji yake sanar da ni ta ce ta fasa. Ta fasa auren? Ƙwarai kuwa. Ransa a ɓace sosai yana ƙorafi ta daɗe a haka. Shiru suka yi gabaki ɗayansu zuwa can Hajja ta yi ajiyar zuciya tare da faɗin Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Kiran sallar da ta ji cikin kunnenta ya sa ta saurin tashi zaune addu'a ɗauke a bakinta. Bayan ta tashi daga bacci jim ta yi tunaninta ya ƙi zuwa gaba ɗaya kanta ya ƙulle. Ta kasa yin kowane irin tunani. Ƙafar da ta sauke a kan gadon tare da shafa fuskarta gaba ɗaya ji ta yi fuskarta ya kumbura. Jim ta yi ta san tabbas mafarki ta yi amma abin ya ɗaure mata kai sosai. Fitowa ta yi tsakar gida, hango babban tukunyar da ta yi a kan murhu ya fara dawo mata da komai ɗaya bayan ɗaya. Waigowa ta yi ta hango tulin kayan wanke-wanke, ya sa ta dafe ƙirjinta. Jiya fa an ɗaura auren Ahmad da Samha. A hankali komai ya shiga dawo mata cikin ɗaki. Ta koma ta zauna tana mai tariyo mafarkinta ɗaya bayan ɗaya. Ina ma mafarkina zai zama gaskiya. Ina ma a ce lokaci bai ƙure min ba. Hawaye ta ji yana zubo mata. Ta sa hannunta ta share tun lokacin da ta ji an ɗaura auren Ahmad da Samha. Ta rufe ƙofa cikin baƙin ciki da takaici tare da zubar da hawaye har yamma bata buɗe ƙofa ba. Har bacci ya ɗauke ta. Wanda ta shiga mafarkin duk abin da yake faruwa mafarki ne sai yanzu ta tabbatar wa kanta ba mafarki take yi ba. Auren Samha da Ahmad an riga an ɗaura kamar yadda ta sani jiya. Tunanin da ta dinga yi bayan jin ɗaurin auren ya sa ta yin mafarki. Komai da ya faru a mafarki ne. Tuni yadda Ahmad ya mata cikin mafarkinta ya sa ta saurin rintse ido tare da cire tunani cikin ranta. Hawaye ne masu ɗumi suka zubo mata ta sa hannu ta share tare da haɗiyar yawu. Domin maƙogwaronta bushewa ya sosai. Ji ta yi gaba ɗaya ba ta son tuna komai domin in dai ta biye wa zuciyarta komai na iya faruwa duk da tana son abin ya kasance mafarki ne. Ga shi ta yi mafarkin kuma ta tashi ta same shi a yadda yake. Sai ma daɗa lalacewa wasu abubuwan da ta gani wanda Ahmad ɗin ke yi mata. Rintse ido ta yi domin tuno yadda Ahmad ɗin ya mata cikin baccinta lallai idan aka ci gaba Ahmad ba ƙaramin wulaƙanci zai yi mata ba. Shi da Galadima. Zuwa wannan lokacin zuciyar Khadija ta ƙeƙashe ta bushe. Duk ji take ta tsana Ahmad tsana mai tsanani irin wadda ko Usman ba ta jin ta tsana haka.
Bata buɗo ɗakin ba sai da ta daɗe, sai da ta dake wa zuciyarta a fili ta ce. Ta dake wa zuciyarta a fili ta ce, wato dai Ahmad ya auri Sama. Usman ya rufe idonsa ya ture komai ya aura masa ita duk da cewa tana ‘'yar ƙanƙanuwa bai damu ba saboda ya baƙanta raina. Amma ba komai. Maganar zuciya ne take yin sa a fili, ba komai Usman, tunda ni ka wulaƙanta ba Sama ba. Na san Allah ne ya baka dama, za ka iya yin duk abin da ka so. Lokacin ka ne. Tsaki ta ja sannan ta fita, har yanzu garin bai gama wayewa ba. Alwala ta sannan ta nufi ɗakin Inna ta yi sallah sannan ta gaida ta. Cikin sanyin jiki Inna ta ce, Khadija, ki dinga sassautawa kanki, ki rage saka damuwa cikin zuciyarki. Jiya tun bayan ɗaura auren nan kika rufe ƙofa kowa sai tambayar ki yake. Tsakani da Allah Ahmad bai cancanci haka ba a wajenki. Kin ce ba kya son auren ne saboda ya nuna yana son ki. Kuma yanzu ya dawo ya ce Fatima, wannan ba wani abu ba ne ana yi. Musulunci ya yarda da hakan. Ban ga dalilin tada hankalinki ba. Cikin kawar da kai tare da dakewa Khadija ta ce shi kenan Inna, na gane. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin. Na san za ku ce mafarki a kuma cikin mafarki. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe domin ci gaba da ba ku nishaɗi. Assalamu.